Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilan Abdul tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zuwa yanzu kam da gaske tsoronsa ta fara. Tsoro ta ya fara shigar Asma'u kar dai mutumin nan ya ce mata wani abu zai mata, na shiga uku ne Asma'u. Wallahi tsoro nake ji. A tsorace ta yunkura za ta tashi ya damƙo ta da sauri suka faɗa saman katifar a tare. Me labarin Lubna ne? Su Lubna ana gida hankali kwance ta ƙara kyau da ƙiba tamkar ba ita ba. Haka ma su Afra sun yi ɓulɓul da su an maida su wata haɗaɗɗiyar makaranta ta 'ya'yan manya. Lubna duk inda ta zo zuwa take yi. Ga kuɗi ga hutu babu ruwanta da wani maganar idda sai kula samari take yi yara ƙanana. Dan mamanta ta ce ba za ta auri mai mata ba sai dai saurayi ɗanyen jini. Ta ko hau kan wannan magana ta yi ɗane-ɗane duk da ta ce ita yanzu aure baya gabanta karatu ma za ta koma. Gantalin zuwa biki kuwa ita da Suhaila sun mai da shi tamkar cin gwaza. Labuna ta biye mata sosai tamkar wata budurwa. Ko baƙi aka yi a gidan ba a cewa Afra da Amra 'ya'yan Labuna ne, don ba sa so a ce ta taɓa aure bare ma har ta haihu. Dad ba zama yake ba sosai don haka bai san wainar da ake toyawa ba a gida. Amir da Safwan yayyensu su ma dai san makal don duk taron ƙwara da amane babu mai tada wani, su ma shaiɗanun kansu ne. Neman mai gyara suke yi bare ma su gyara wani. A yanzu haka dai cikin hidimar shirye-shiryen bikin Amir ɗin suke yi, zai auri ɗiyar wani babban ƙusa a gwamnati. Shirin biki take yi na garari na ɗan gata. Duk suna zaune a falo, Dad ne kawai babu don ya je ƙasar China. Akwatuna ne guda 30 set biyar kenan kowanne da kalarsa. Danƙare suke da kayan alfarma na garari. Kayan lefen Amir ne da suka je gaba ɗaya gidan har ƙasar Dubai suka haɗo su. Jiya da daddare suka dawo shi ne yau ake duba abin da babu. Kaya ne na garari babu na ƙasa da 200,000. Kayan sakawa kawai na lace, shadda, atamfa, material da dai sauran yayi. Kala 400 ne banda su jallabiya, ƙananun kaya da sauransu. Kayan shafa kam da takalma, jakunkuna ai ba a magana bare ma a zo kan yari. Sarƙoƙin zinare 12 'yar 500,000 ita ce ƙarama. Masu sauraro. Mahaifin su Lubna fa ba ƙaramin dukiya ya tara ba. Su ma 'ya'yansa babu wanda ba shi da hannayen jari a ciki da wajen ƙasar nan, sai dai kuma a cikinsu babu mai aikin yi don ba ma su nutsu sun yi karatun ba. Kasuwancin kuma ba zuwa suke ba bare su koya. To an riga da an tara musu. Wallahi 'ya'yan manya na ƙasar nan ba sa karatu ko kaɗan. 'Ya'yan talakawa mu ke mai da hankali mu yi karatu komai wuya komai daɗi. Amma da za ka karaɗe madafun ikon ƙasar nan za ka ga duk 'ya'yan masu faɗa a ji ne a wajen. A kuma manyan kujeru, mu 'ya'yan talakawa mu ne a ƙasa ƙalilan ma kenan a cikinmu da aka ɗauka aikin, shi ya sa kullum ƙasarmu tana cikin masifu iri-iri. To masu riƙe da ƙasar duk ba su san ciwon kansu ba ballantana su taimaki na ƙasa da su. Ba su san ana talauci ba bare su taimaka wa talaka. Ba su san komai ba sai bin ƙasashen duniya. Allah ya sa mu dace. Labana ta ɗaga wata sarƙar zinare tana faɗin kai ‘yan uwa, sarƙar nan fa ta wuce da ni wallahi dole ne na koma Dubai kafin biki ni ma na saka a yi min. Hararta Amir yayi ya ce ke fa daɗina da ke kenan babu yanda za a yi mutum ya yi abu mai kyau sai kin yi kwafi-kwafi. Ai abin kunya ne ma a ce a ga amarya da sarƙar ƙanwar ango ma da ita. Safwan ya ce bar yarinyar nan kaji, ai dama a gidan wancan ƙabar take har a yanzu da bata sami yadda take so ba. Cikin sheƙewa da dariya Suhaima ta ce bros ku bar ta, wallahi ba tan ceton da Momi ta yi ma baby ba da yanzu ƙila mun fara ba ta kwancen kaya. Duka Labuna ta kai ma Suhaima tana faɗin bakin ki ya sari ɗanyen kashi muguwa kawai. Kuma wallahi duk wanda ya kuma haɗa ni da Umar za mu kwashi ‘yan kallo a gidan nan. Na tsane shi, na tsane shi wallahi. Ta yi maganar tana hawaye. Safwan da ke kusa da ita ya riƙo hannunta, sorry baby dad. Kar ki damu ba za mu sake faɗa ba kin ji? Sarƙa kuwa da kuɗina ma zan saya miki.
Murmushi ta masa tana mai share hawayen fuskarta, daga nan Suhaima da Amir ma suka ba ta haƙuri. Murmushi Mom ta tana ci gaba da birkita kayan don bincikawa. Ko da ya Umar ya jefa Asma'u kan katifa, shi ma sai ya faɗa kusa da ita. Idonta cike da ƙwalla ta dube shi, "Please ya Faruk, na tuba, Allah ba zan sake ba." Ido ɗaya ya ɗage yana kallon ta da ɗayan. Ya matso dab da ita tamkar zai shige jikinta, ƙamshin turarensa na matuƙar dukan hancinta. Ga daɗin ƙamshi da turarensa ke mata, ga fargabar abin da zai mata, ta ɗan rintse idanunta don jin bai tanka ba. Jin hannunsa a kan ƙirjinta ya kuma firgita ta, ta waro idanunta, yayin da shi kuma ya ida kai hannunsa kan kumatunta na dama, wanda dama shi yake so ya danƙo. Jin an murɗa mata kunne da ƙarfi ya saka ta sakin wata kasalalliyar ƙara, tare da riƙo hannunsa tana ɗan motsi da baki, "Wayyo ya Faruk, wallahi akwai zafi. Please na tuba wallahi." Shi kam murmushinsa kawai yake saki, tana ƙara murza kunnen saboda salon mugunta. Sai da ya tabbatar ta ji gargaɗinsa sannan ya saki kunnen ya tashi yana wata dariyarsa, wadda Asma'u ba ta san ma ya iya ba. Ficewarsa ita kuma tana riƙe da kunnenta da ke mata raɗaɗi da zugi. Ji take tamkar ta rushe da kuka, a fili ta ce, "Mugu. Allah ya saka min." Yana shiga ɗakinsa ya faɗa kan katifarsa, fuskarsa shimfiɗe da murmushi. Lumshe a idanunsa ya yi tamkar mai bacci. Tabbas a baya ya yi soyayya da Lubna, kuma har yana ganin ba zai taɓa son wata ‘ya mace ba bayan ita, saboda ya same ta wayayyiya wanda yake buƙata. Ya birkita kwanciyarsa zuwa rubda ciki tare da ƙara ƙanƙame fulo a ƙirjinsa, shi kaɗai ya san me yake ji, don ni dai ba zan sani ba. Washe gari da wuri ya Umar ya shirya cikin shadda milk colour ɗinkin zamani, ta masa kyau ainun. Idan baka san yana cikin wani hali ba sai ka ɗauka irin masu kuɗin nan ne ko ‘ya'yan masu kuɗi da hutu ya huda. Duk wannan bita da ƙullun da ya Umar ya shiga hakan bai canza kalar fatarsa ba. Tana na limi da ita sai sheƙi da annuri ke tashi. Ga kuma gashi da ya kwanta lif-lif a fatar tasa. Fitowar Asma'u kenan daga wanka ya shigo ɗakin, da sauri ta sa hijab ta saka. Shi ma kau da kansa ya gefe. "Zan je na gaida Inna, ko kina da saƙo?" Kallonsa ta yi sosai da mamaki, yau kuma wani sabon salon ne aka zo da shi. Ganin kallon da take masa ya sa shi juyawa yana faɗin, "Tunda baki da saƙon sai na dawo." Ba tare da ya jira amsar ta ba ya fice abinsa. Taɓe baki Asma'u ta yi a fili ta ce, "Ya Faruk, kai zuma ne na lura sai da wuta. In dai banda neman magana yau ka fara zuwa gaida Inna, ka taɓa faɗa min za ka je bare sallamar sai ka dawo." Ci gaba ta yi da mitar da tana shafa mai, sai da ta gama tsaf ta saka kaya sannan ta fara shirin gyaran gida. A gidan Inna kam bayan ya Umar ya shiga ya gaida Baba suka ɗan taɓa hira sannan ya shiga ɗakin Inna. Tana zaune tana karyawa. Fati na gefenta tana yanka ɗinki don bayan ta gama sakandare inda sai Baba ya ce ta shiga wani makaranta nan kusa da su na koyon ɗinki tunda ba su da ƙarfin da za ta ci gaba da karatu. Kafin kuma Allah ya kawo mata miji. Sosai ta dage a makarantar ta koyi ɗinki a cikin wata 6. Zuwa yanzu kam ta ƙware har ma kawo mata mutane suke yi. Inna ta washe haƙora tana faɗin, "Lale da kai yaro na." Shi ma fuskarsa shimfiɗe take da murmushi. Ya je kusa da Inna ya zauna yana faɗin, "Yauwa Innata, na same ki lafiya?" "Lafiya lau Umar, ya iyalin naka?" "Lafiya lau suke ni Inna. Ta ma ce a gaida ku." "To ina amsawa." Fati ta ce, "Ya Umar, ina kwana?" "Lafiya lau Fatima tela, ya ɗinki, kina dai ƙoƙari ko?" "I wallahi yaya, ina yi sosai, yanzu ma kayan gidan su Zaliha nake ta ɗinkawa. Na ankon bikin Karima nan da next week. Kusan kala 20 kenan na ɗinka na manya da yara." "Masha Allah, amma kin yi ƙoƙari kuma na ji daɗi. Ina son mutum mai ƙoƙari a kan sana'a. Komai ƙanƙantar ta, Allah ya ƙara ba da sa'a." "Amin yaya, na gode sosai. Ina Anty Asma'u?" "Tana gida, na baro ta, ta ce a gaishe ku." Muna amsawa da kyau. Inna Hasiya fa tana ina ne? Ina Hasiya fa tana ina ne? Hasiya tana Islamiyya, ka san malama za a yi wannan wajen Umaru. Da kyau Inna, ai ina son haka, ita ma Allah ya cika mata burinta. Amin Umaru, ya cika mana gaba ɗaya. Ya Umar ya gyara zama yana faɗin, "Inna, dama akan kuɗin jiya ne da kika kai Mahfuz." Hannu Inna ta ɗaga masa ba tare da ya ƙarasa ba, "Ka ga Umar, ni dai ban baka kuɗin nan don wani abu ba. Na baka a matsayina na uwa a gare ka, tsakanin uwa da ɗa kuwa ai babu jayayya ko?" Ya Umar ya ɗaga mata kai ta ci gaba da faɗin, "To insha Allahu ka san haka ne, ba na buƙatar cin komai daga bakinka."
Ka je ka samu sana'a ko da ƙarama ce ka fara, Allah ya saka albarka a cikinta. Ko kaɗan ba na so ka ci gaba da wahalar min da kanka a wajen neman aiki. Allah ya ba da nasara a kan duk abin da aka saka hannu. Amin Inna, na gode sosai da kasancewarki uwa a gare ni. Lallai na yi dace da samun uwa ta gari mai share hawayena. Na gode sosai Inna. Allah ya ƙara tsawon kwana da lafiya. Na gode. Ka ga, godiyar ta isa haka. Allah ya yi muku albarka gaba ɗaya. Amin suka amsa shi da Fati da ke ta zuba murmushin jin daɗi. Inna, me kuka dafa? Yunwa nake ji. Umaru, koko ne da alale da Fati ta yi. Fati maza tashi ki kawo masa. Amma ita lalatacciyar nan tana ina? Har ma ka fito baka karya ba ta barka. A'a Inna, ba laifinta ba ne ba, ni ne na yi sammakon fitowa da wuri. Saboda na biya wajen wani abokina kafin na zo nan da ya ce zai min hanyar aiki. Amma ko da na je ma sai suka ce ya wuce Abuja tun jiya. Dama ya min ƙarya ne kawai irin na 'yan boko. Kar ka damu Umaru, Inna ta faɗa tana ƙwafa, komai zai zama labari wata ran. Kama ture batun samun aiki ka rungumi 'yar sana'ar da Allah ya zaɓa maka. Ina da yaƙinin wata rana sai sun dawo suna neman ka da kuɗi ka gagara ganuwa a gare su. Shi kenan Inna, mu haƙura yanzun dai mun yanke shawara ni da Husna. Nan ya zayyane ma Inna komai akan maganarsu ta jiya da Asma'u ta masa. 100% Inna ta ba da goyon baya tare da addu'ar alkhairi. Ya daɗe a gidan don har 12 sannan ya tafi. Tun daga ranar suka shiga gyaran shagon da ke ƙofar gidansu kamar na 'yan tireda. Cikin kwana 4 aka zuba komai. Duk da kayan ba wani yawa ne da su ba, amma alhamdulillah sun ɗan ƙayatar. Tun a ranar suka fara ciniki kasancewar dama babu wani shagon tireda a unguwar, sai idan an je can ƙasan layinsu ko baya. Tun da safe ya Umar ke zuwa ya buɗe saboda masu sayayyar safe idan Asma'u ta kammala break, ta je ta kai masa shagon tunda da ƙofa ta cikin gidan. Haka ma da rana da daddare ma haka. Zuwa 11:30 sai ya rufe ya shigo gida. Tsakaninsa da Asma'u kan babu komai sai gaisuwa da girmamawa, ita tsoronsa ma take yi. A ganinta tun da ya fara mata gargaɗin ranar to ai zuwa nan gaba duk abin da ya zo zuciyarsa zai iya mata. Yau kam an tashi da muku-mukun sanyi. Wannan ya saka Asma'u tashi da zazzaɓi mai zafi da mura. Tun da ta yi sallar asuba ta koma ta ƙudundune a bargo. Shi kam ya Umar tun daga masallaci bai ma dawo gidan ba, yana shago. Agogo ya kalla da ke cikin shagon har ƙarfe 9:30 na safe amma Asma'u ba ta leƙo ba. Agogo ya kalla da ke cikin shagon har ƙarfe 9:30 amma Asma'u ba ta leƙo ba. Sallamar wani saurayi ta katse masa tunani, ya amsa yana miƙa masa hannu suka gaisa. Saurayin ya ce a bashi sabulun wanki. Ɗaukowa ya Umar ya bashi, sai kuma ga wasu yara, dole dai ya haƙura ya ci gaba da ba ma mutane abin da suke so. Haka shagon yake wuni cikin shige da fice na masu siyayya. Har 11 ta yi bai samu damar shiga gidan ba, ga shi Asma'u ma bata leƙo ba. Yana ji a zuciyarsa ba dai lafiya ba. Can zuwa 11:30 mutane suka ɗan lafa sai ya rufe shagon ya shiga gida. Har yanzu Asma'u na kudundune a bargo sai rawar sanyi take faman yi da sambatun zazzaɓi. Dama ita haka take in dai tana zazzaɓi ta ta yin sambatu kenan. Da sallama ya Umar ya shigo, ganin Asma'u a kwance cikin bargo sai gabansa ya faɗi. Ƙarasawa ya cikin ɗakin sosai yana faɗin, lafiya kuwa? Asma'u da bata san yana yi ba sai rawar sanyi take yi tana sambatu da kiran Baba, Inna, Fati, Rafi'a, Hasiya, ku zo ku taimake ni, wayyo ya Faruk zan mutu, ka zo please. Ganin yadda take a birkice ya ƙarasa da sauri ya zauna bakin katifar. Husna, lafiya kuma? Lafiya kuwa? Ya yi magana yana yaye ƙaton bargon da ta lulluɓa a jikinta. Wani hucin zafin zazzaɓi ne ya bige shi, da sauri ta riƙo hannunsa tana faɗin, wayyo ya rufe ni, sanyi nake ji. Lulluɓe ta yi tare da faɗin, sannu, amma me yasa baki faɗa min ba tun ɗazun? Haba mutum ya ta zama da ciwo? Miƙewa ya zai fita ta riƙo hannunsa tana kuka, wayyo ya Faruk, kai ma kamar zai kaina kamar zai fashe, ƙirjina ma haka. Ka taimake ni wayyo. Tausayi ta bashi sosai, dawowa ya zauna a kusa da ita. Ta ɗago da ƙyar ta ɗora kanta saman cinyarsa, ko kaɗan ba ta so ya tashi daga kusa da ita. Dama ita kam wannan salon zazzaɓinta kenan. Sai ta ji wani a kusa da ita.
Yau ya Umar ya ɗan rintse ido don jin yadda zafin zazzaɓinta ya ratsa masa jiki. Tausayinta ya kuma kama shi, kanta ya shafa a hankali, "Husna, ki kwanta, zan je na ma Muktar magana ne, ko zai samo mana doctor ɗin da zai duba ki." "Yaya, ba na son allura wallahi, ka bar ni kawai." "Yaya zan bar ki Husna? Kin taɓa ganin an bar mutum cikin ciwo ne? Ki ji yadda jikinki ya zafi kuwa?" Kafin ta ce wani abu sai suka ji sallamar Rafi'a. Ya Umar ne ya amsa, ta tsaya a ƙofar ɗaki don jin muryarsa. Jin shiru na wani lokaci ya ce, "Shigo mana." Ƙarasowa ta cikin ɗakin ta kai da ya Umar, sannan ta tambayi me ya samu Asma'u. Ba ta da lafiya ne? Yauwa, shiga nan maƙwabtanmu ki ma Muktar magana ko zai samo mana doctor da zai zo gida. To yaya, amma fa masu sayan abu suna jiran ka a ƙofar shago. Ok, kin ga karɓi key ɗin, idan kin masa magana sai ki buɗe ki zauna kafin na gama. Ok, ta ce tana karɓar key ɗin ta fice da sauri. Mintuna ƙalilan sai ga Muktar ya zo. Da ƙyar ya Umar ya samu Asma'u ta bar sa ya tashi, fitowa ya yi wajen Muktar. Hannu ya basa suka gaisa sannan ya masa bayani. Ga Dr. Al-Amin nan zuwa. Ok abokina, na gode sosai fa. Allah ya bar zumunci. Abokina, ai babu godiya tsakanin mun riga da mun zama ɗaya. Ciwon madam ko dai mun sami baby ne? Dariya ya Umar yana faɗin, abokina, baby kuma a ina? Babu wani baby abokina, zazzaɓi ne kawai wallahi. To shikenan, Allah ya ƙara sauƙi. Cikin ma muna addu'ar zuwansa nan kusa. Murmushi kawai ya Umar ya yi ba tare da ya ce komai ba. Babu daɗewa sai ga Dr. Al-Amin ya iso, suna gaisawa ya Umar ya masa iso zuwa cikin ɗakin Asma'u. Har yanzu kuka take yi da surutunta. Ya Umar ya zauna kusa da ita ya wa Dr. Al-Amin. Yayin da Dr. Al-Amin ke zaune bisa wani tumtum da Lubna ba ta ɗauka ba. Muktar kam na tsaye daga ƙofa. Tambayoyi ya mata tana ba su amsa, amma faɗi take, "Please doctor, kada ka min allura fa." Ɗan dariya Dr. Al-Amin ya ce, "Madam, kina tsoron allura ne?" Kanta ta jinjina alamar a'a, cikin murya mara lafiya ce, "Doctor, ba na so ne kawai. Gashi kuma dole ne a miki ita, dan typhoid na damunki sosai." Ƙanƙame hannun Yaya Umar ta yi sosai tana faɗin, "Please yaya, ka ce kar ya min, ba na so." Hararar ta ya yi don shi surutun ya fara ba shi haushi. Yana da kishi sosai. Magunguna ya bata sannan ya ce zai mata allurar da ba ta so ɗin. Hawaye ta fara zubarwa. Tana ƙara ƙanƙame ya Umar tamkar za ta koma cikin jikin shi. Kamo hannunta ya miƙa ma Dr. Al-Amin wanda yake riƙe da igiya. Don son ɗaura mata, ya nemo jijiya igiyar ya ɗaura mata, cikin sa'a aka samo jijiyar. Hawaye take yi sosai tana ƙara ƙanƙame ya Umar. Tana ganin ya nufo ta da allurar ta ƙara sautin kukanta. Ta so ta ba mu Umar dariya amma sai ya gimtse. Doctor da Muktar kam sai da suka murmusa. Wata uwar harara da ya Umar ya galla mata ce ta saka ta nutsuwa waje ɗaya. Amma hawayen ba su daina zuba ba, tana ji tana gani aka mata allurar nan. Har aka gama tana ƙanƙame da ya Umar. Doctor ya kalli ya Umar ya ce, "Alhaji, insha Allah zazzaɓin sai sauka, ta ci abinci ta sha magani dai. Amma fa idan har zuwa yamma akwai matsala sai ka kirawo ni." "Ok doctor, na gode sosai." Ya Umar ya faɗa yana ba shi hannu, sai da suka raka shi har motarsa. Sannan ya Umar ya dawo, Muktar kuma ya shiga gidansa. Babu daɗewa sai ga matar Muktar Sadiqa ta shigo gidan. Lokacin ya Umar na ƙoƙarin haɗa ma Asma'u shayi. Gaisuwa suka yi da ya Umar, ta tambaye shi mai jiki sannan ta ajiye kular abincin da ta kawo. "A'a, Maman Faisal, abokina ya tado ki ko?" "La, babu komai wallahi, ai kawai ta ma koma shagon sai na lura da ita, abincin ma na nan na ajiye a shop ɗin." "A'a, ai hidimar ta yi yawa Maman Faisal." "Wallahi babu wani yawa in dai ba rainawa kai ba." Miƙewa ya Umar yana dariya, "Ni na isa, ai sai dai na ce Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci kawai." "To amin." Yana fita Saddiƙa ta shiga hidimar ba ma Asma'u abinci. Sai ga Rafi'a da ya Umar ya karɓe ta ya ce ta shigo gida. A tare suka gyara gidan tsaf, bayan Asma'u ta ci abinci Saddiƙa ta saka ta ta yi wanka ta sha magani. Sanda ta fito an gyara ɗakin tsaf, sai kawai ta saka wasu kayan ta kuma kwanciya sai barci. Sai da suka gama komai sannan Maman Faisal ta wuce gida. Rafi'a kam sai da ta musu abincin dare ta kuma gyara gidan tsaf. Sannan ta wuce gida don tana so ta je Islamiyya. Ya Umar yana ta zagaya ta don ya gaya jikin. Amma har yamma ba ta farka ba, sai bayan isha'i da ya shigo ya tarar da ita ta tashi. "Kin tashi?" Kanta ta ɗaga masa, har yanzu tana cikin bargo.
To ya jikin naki? Da sauƙi, amma har yanzu ina jin sanyi wallahi. Zai daina shi ma, tashi ki yi sallah ko? Nan ma kanta ta jinjina sannan ta yatsuna fuska. Yaya dama akwai ruwan zafi? Yaya dama akwai ruwan zafi sai na yi da shi, ba zan iya da ruwan sanyi ba. Okay, bara na duba ko Rafi'a ta zuba a flask. Rafi'a ta wuce ne? I, tun ɗazun ta wuce, tana son zuwa Islamiyya ta ce. Bata ce komai ba, shi ma ya fita ya kawo mata ruwan zafin, da kansa ya taimaka mata zuwa bayi. Tsayawa ya yi a kanta ya ƙi fita. Ta jiyo tana kallonsa kamar za ta yi kuka. Ka fita to. Gira ya ɗage sama tare da ɗan langaɓe kansa gefe. Ba za ki iya yi a gabana ba ne? Gyaɗa kanta ta yi cike da shagwaɓa. Murmushi ya yi, ya jingina da bango har da harɗe hannu a ƙirji yana kallonta. Ta maraice murya tana ƙanƙame jikinta. Yaya sanyi nake ji wallahi, kuma zan yi fitsarin a tsaye. Ɗan zaro idonsa ya yi waje ya ce, da gaske? Allah kuwa. Murmushi ya mata sannan ya fice ba tare da ya ce komai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.